فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau rana ce ta Asabar, kuma safiya ce ta 15 ga watan 5 a shekara ta 1422 bayan hijira, wanda ta yi daidai da 4 ko 5 na yau, 4 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya, kamar yadda kuka ji sanarwa. Farko ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon amsa wannan gayyata duk da na zo a makare. Kamar kuma yadda aka faɗa a karan farko, lokacin da aka tsara zuwan nawa ya ci karo da lokacin da nake gudanar da waɗansu ayyuka na shekara-shekara, ita ce daura ko kwas na musamman da Islamic University na Madina suke gudanarwa a nan Najeriya, a waɗansu jihohi daga cikin jihohin Najeriya guda huɗu, a jihohi huɗu cikin jihohin Najeriya, wanda yana ɗaya daga cikin jami'ai da suke gabatar da wannan aiki, da haka ban samu na zo ba. Sannan kuma abu na biyu ya kasance yau ɗin wato na game da 'yan waɗansu muskilolin da saura kaɗan da ba zan samu zuwa ba, amma dai Allah ya kaddara zuwa. Da haka ina fatan za a yi mun hanzari bisa ga jinkiri na da na yi na zuwa ɗin, kuma ina fatan za a yi mun hanzari bisa ga rashin samun sukunin in rubuta lakcar a rubuce kamar yadda takardar gayyata ta nuna. Sannan kuma a yi mun hanzari bisa ga rashin bin tsarin da aka bani a rubuce na filla-fillan bayanin da aka ce in fara da gabar magana ta kaza, sannan ta kaza, sannan ta kaza. Gaskiya duk ban samu damar sukunin wannan ba. Lakka ce wadda take ba na tsammanin za ta zanto cikakkiya, amma kuma ina fatan gurguntakar da za a samu a cikinta ba ta yi yawa ba, ta yadda ba za ta hana ta tafiya ba. Mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kwankwasa ƙofar wannan maudu'i musamman a wannan lokaci da muke ciki, ko musamman a nan cikin garin Kaduna, yana da matuƙar muhimmancin gaske. Maudu'i ne da ya kamata malamai su rinka gudanar da darussa a kansa lokaci bayan lokaci, domin musulmi ya ginu akan koyarwar Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma tarihin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda su ne musulmai na farko da suka aiwatar da koyarwar Qur'ani a aikace. Gabar magana ta farko a haɗuwata da ku ta yau, ita alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, asalin yadda Alƙur'ani ya gina ta, alaƙa ce ta kai daban ki daban, saboda bambanci da juna da aka samu tsakaninka da shi ta fuskar aƙida ta zuci, ta fuskar ayyuka na ibada, ta fuskar tsare-tsaren gudanar da rayuwa da kai musulmi kake gina naka gwargwadon hasken ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma wanda ba musulmi ba yake gina nashi gwargwadon yadda addininsa ko al'adarsa ta gadar masa ta koyar da shi. To kaga nan dole a samu bambanci tsakaninku. A aƙidance kuna da bambanci, a addinance wajen ayyuka na ibada kuna da bambanci, haka akan samu bambanci mai tarin yawa wato ainihin Ta fuskar ma'amaloli na rayuwa. Domin addinin Musulunci addini ne da ya ginu bisa ga aƙidar imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗaita shi kaɗai ta fuskar rububiyya da ta fuskar ilahiyya da ta fuskar al-asma'i was sifat. Abin nufi da kaɗaita Allah ta fuskar rububiyya, kaɗaita shi ta hanyar dukkan ayyuka da suka shafi shi kaɗai ne ke kashewa, shi kaɗai ne ke rayawa, shi kaɗai ke saukar da ruwa, shi kaɗai ke fitar da tsirrai, shi ne mai wadatarwa, shi ne mai talautarwa, shi ke kawo dare da rana, shi ke kawo yanayi guda uku ko huɗu cikin shekara, yanayin damina da yanayi na bazara da yanayi na sanyin hunturu da yanayi na rani. Dukkan waɗannan al'amura Ubangiji ne ke jujjuya su gwargwadon yadda iradarsa ta ga dama, gwargwadon yadda mashi'arsa ta ga dama, subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin nufi da cewa kaɗaita Allah ta fuskar rububiyya. Ba wani rabbu a duniya, shi kaɗai, lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Shi kaɗai ya halitta, ba wanda ya ba shi tanyo ko agaji ko taimako. Sannan shi kaɗai ke gudanar da al'amuran halittan, babu mai taimaka masa. Dukkan wanda ba shi ba farau ne, amma shi Allah ba farau ba ne. Dukkan wanda ba shi ba yana da ƙarshe, amma shi Allah ba ya da ƙarshe. An ce masa na farko ba dan yana da farko ba, an ce masa na ƙarshe ba dan yana da matuka ko iyaka ba. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Dan haka kaɗai ta Allah ta wannan fuskar aqida ce cikin aqidun musulmai wadda suka koye ta gwargwadon wahayin da Allah ya saukar bisa ga annabawansa. Aqida ce wadda annabawa suka zo da ita, ita ce aqidar Annabi Adam alaihi salam da dukkan zurriyarsa har ya zuwa ga annabin ƙarshe, shine shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kadaita Allah ta fuskar yi masa bauta shi kadai, ta yadda ba za a sa masa kishiya ba, kadaita shi ta fuskar sunayensa masu tsarki da kuma sifofinsa na kamala. Ita wannan aƙida, wadda ita ce aƙidar Musulunci, da ita ne musulmi ke shan bamban da wanda ba shi ba. Duk wanda ba musulmi ba, da wuya ka samu ya sallama wa Allah ta fuskokin nan da muka zana a baya. A ganin sa banda Allah wani na da ikon ɗaya daga cikin wannan, ko dai ya yi shi kadai, ko ya taya Allah yi, ko a bi ta kansa dan ya tilasta Allah ya yi. Wanda a aƙidar Musulunci Allah kaɗai ke yi, ba mai taya shi, kuma ba a bi ta kan wani dan ya tilasta shi ya yi, dan shi ne fa'alun lima yuri. Inna Allah yaf'alu ma yuri. Shi ke aikata abin da ya ga dama, ba mai masa tilas a cikin abin da bai so ba, subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ita ce farkon aƙida ta ɗan adam, domin dukkan aƙidar da ba wannan ba ita ce baƙuwa a wurin ɗan adam. Amma wannan aƙidar ita ce farkon aƙida ta ɗan adam. Dukkan marubuta a tarihin addinai, musamman musulman cikinsu, sun yarda cewa al-aslu fi bani adam shine at-tauhid. Asalin rayuwar ɗan adam ta gina ne akan tauhidi, akan haka Allah ya halicce shi. Shine abin da ake kira fitra, da Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim. Shine abin da manzon Allah ya furta cikin hadisin Bukhari da aka rawaito daga Abu Huraira, ya ce ma min mauludin illa wa yuladu ala al-fitra, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kama tuntaju al-bahimatu bahimatun jam'a, hal tuhissuna fiha min jada'a. ثم قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Maza Allah ce babu wani jariri da za a haifa a nan Najeriya ko a Rasha ko a Amerika ko a Ingila ko a Burkina Faso ko a wata ƙasa ta duniya, ba wani jariri da za a haifa a gidan liman ko a gidan fasto ko a ko ina a duniya, illa wa yuladu alal fitra, face ana haihuwarsa ne akan tsarki na Musulunci. To me ake nufi da fitra? Waɗansu malamai suka ce shi al-islam din shine fitra din. Waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi da fitra wani isti'dad, wani kimtsi da shiri da Allah ke halittan ɗan adam akai, mace ko namiji, Wanda inda za a ƙyale shi, kada ya ji sharri, kar ya ga sharri, shi kadai zai bi tafarkin shirya. In dai an ƙyale shi ba a yi masa katsalanda ba, kar ya gani a wurin mahaifansa, kar ya gani a makaranta, kar ya gani a titi, kar ya gani a akwatin talabijin, kar ya ji labarin sharri, a ƙyale shi shi kadai zai tafi ne kan tafarkin musulunci. Don wannan shine fitra. Sai manzo Allah ce fa abawahu, iyayensa guda biyu ne, yuhawidanihi, suke mayar da shi ba Yahudi, iyaye ko masu tarbiyya waɗanda suke a madadin, aw yunassiranihi, ko su mayar da shi kirista, aw yumajjisanihi, ko su mayar da shi ba majusi. Sai manzon Allah ya tsaya a nan gurin, saboda waɗannan addinan da Yahudanci da Kiristanci da Majusanci su ne shugabannin addinai da ba na Allah ba. In aka faɗe su, sauran duk sun shiga. A nan bai ce auyo maslimanihi, ko su mai da shi musulmi ba, dan dama ta akan musulunci aka halice shi. Daga musuluncin da aka haife shi ne suke jirkitar da shi ta hanyar mummunan tarbiyya. Sai manzo Allah ya karcewa kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a, irin yadda ake haihuwar dan shayi, dan tinkiya ko dan akuya da cikakkiyar halitta, kafafu da idanu da kunnuwa kamar yadda suke. Hal tuhissuna fiha min jada'a? Ka taba ganin an halitti ko an haifi dan tayi na tinkiya ko na akuya da kunne ɗaya ko da ido ɗaya ko da gutsurarren kunne ko da gutsurarren ido? Hal tuhissuna fiha min jada'a? Ai da kamilar halitta ake halittar su. Bayan an halitte su ne, tsautsayi ko karo ko kaɗewar mota ko kai farmakin dabbar da ta fi wannan dabba ƙarfi za ta sa ta rasa kunne ko ta rasa kafa ko ta yi kaza. Da Abu Hurairah ya faɗi wannan hadisi, fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Fitran Allah, tsarki kenan na Allah wanda ya halitti bil adama akai, farare da bakakin su, wato ya halicce su kan tafarki da addinin musulunci. Wato ita shirka ita ce bakuwa, duk wani karkataccen aqida ita ce bakuwa. Asalin halittar dan adam an halicce shi ne akan tsarki na musulunci, akan tauhidi da kadaita da tsayanta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa da shirka ta zo a matsayinta na bakuwar aqida, ko dukkan wani karkataccen addini da ba musulunci ba ya zo a matsayinsa na karkataccen addini, don ya samawa kansa gindin zama, dole sai ya faɗa da addinin da ya daɗe da shi har kafin shi ya samu gindin zama. To dukkan addinin da ba na musulunci ba, ba zai samu wani kwakwaran dalili a shari'ance ko a hankalce da yake tabbatar da shi ba. Da haka sai ya yi amfani da faɗa da rigima da tayar da kura don ya samawa kansa gindin zama. Wajen haka yasa dukkan wanda yake wakiltar wani addini da ba na musulunci ba zai yi ƙoƙarin ɗora mabiyansa akan aƙidar faɗa da musulunci ko gaba da musulunci, saboda musulunci an same shi yayi babakere, shi ne aka sani, kuma yanzu ake so a zo tirani garinsa kuma a fi shi ƙarfi. To wajen wannan sai an yi amfani da ƙarfi har kafin a iya murkushe addinin musulunci. Wannan shine asalin da yasa ko ga wanda ba musulmi ba ya ginu akan tarbiyya ta ƙiyayya ga musulmi. Kuma wannan tasa su waɗanda ba musulmi ba, in ka ɗauke su nan musulmi a gefe ɗaya, daura da su, opposite da su, ga waɗansu addinai a gefe ɗaya, in ba musuluncin a tsakanin su rigima suke da juna. Amma in ga musuluncin sai su haɗe su duka wajen su yaƙi musulunci, saboda dukkaninsu gaba ɗaya sun san su bare ne in an kwatanta su da musulunci. Amma in an haɗa su da juna, watakila kansu na iya haɗuwa, saboda kowanne daga cikin su kishiyar musulunci. Ina fatan kuna fahimta. Wannan ta sa suka ginu akan gaba da ƙiyayya ga musulmi. To kuma wannan ta sa aka ce ku musulmi ku shiga taitayinku wajen zaman ku da su don kada su cutar da ku. Don haka duk abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma na cewa musulmi ya yi zaman taka tsantsan da wanda ba musulmi ba, ba don komai Allah ya faɗe shi ba, don Allah shi ya halicce su, Ya halicce mu, ya san abin da zukatansu suka kunsa na ƙiyayya gare mu. Mu ba mu san gaibu ba, ba mu san abin da ke cikin zuciyar wane da su wane da su wanta ba, sai abin da Allah ya faɗa mana ta hasken wahayi. Ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya kuma ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Ya kuma ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a sabil. Ya kuma ce wadda kathiru min ahli al-kitab law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Ya kuma ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a wurare masu yawa da ba suna ta kawo muku misalin su. Duk a cikin waɗannan ayoyi waɗanda duk Allah ke faɗakar da mu kan cewa su ɗin fa wanda ba musulmi ba, bayan da za a yi su kaunace mu a cikin zuciya, duk yadda muka yi dabara, duk yadda muka yi wayo, duk yadda muka sassauta, duk yadda muka sallama, duk yadda muka ce a zo a yi compromise dan dai wai su so mu, ba za su so mu ba. Ga ayoyi guda biyu kaɗai zan karanta mana ko uku, kuma dukkan su a cikin surori madaniya. Me yasa zan fifita sura madaniya? Dan ba a riga aka shafe abin da ke cikin wannan surar ba, ko alal akalli ayar da nake so in karanto ba. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تأكلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا inna Allah bima ya'maluna muhit. Waɗannan ayoyi ina ƙirga su a matsayin aya ɗaya ne, duk da guda uku ne domin a haɗe suke da juna. Allah ce ya waɗanda suka yi imani la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku yadda ku riƙi abokanan shawara daga cikin waɗanda suke bare ɗinku, daga cikin waɗanda ba ku ba. Abinda ake nufi bitana, wanda zaka sirranta masa wani abu mai muhimmanci da ya shafi rayuwarka, ko ta kasuwanci, ko ta addini, ko ta siyasa da kake so ka cimma nasara a matsayinka na musulmi. Duk wanda zaka gana da shi ka faɗa masa waɗansu dabarunka da hanyoyi da ka shata kake so cimma nasara a harkar kasuwarka ne, a harkar yaɗa addininka ne, kar ya zanto wanda zaka kulla wannan da shi ba a cikin addinin ka yake ba. La tattakhidhu bitana min dunikum, kar kai wani sakatare ko wani personal assistant ɗinka wanda ba musulmi ba. Saboda me? Sai ce la ya'lunakum khabalan, ba sa sassauta muku barna. Waddu ma anittum, su sun so irin abin da zai wahalar da ku. Kullum burin su ya za ku tagayyara, ya za ku shiga cikin halin kakanikayi da musiba. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, ya aiki ya ta riga ta bayyana akan harsunan su inji Allah. Za su zagi addinin ku, za su yi muku abaiti. Kullum babu wata jarida daga cikin jaridun da ake ganin waɗanda ba musulmi ba ne suka yi kaka gida a kanta, sai ta yi habaici, sai ta yi zagi, sai ta yi ɓatanci gare mu ko ga shugabanninmu waɗanda suka sauka ko suke ci yanzu, waɗanda ma suka daɗe da mutuwa, ko addininmu ko aƙidarmu. Haka kullum abin yake, ko a Punch, ko a Guardian, ko a wace, haka abin yake. Badatul baghdha'u min afwahihim, sai Allah ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatansu suka ɓoye ba su samu daman faɗa ba ya fi muni, ya fi girma. Allah ne fa mahalicin mu, mahalicin su ya faɗa. Kad bayyana lakum al-ayati, Allah ce hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum taqiluna, inda kuna da hankali ya kamata ku gane. Kai ka ce wannan ayar yau aka saukar da ita a Kaduna.
Kai ka ce Jibril din wannan ayar yau yake a wannan masallacin, ba shi ne da Jibrilin farkon ba wancan. Sai Allah ce ha antum ula'i tuhibbunahum, sai ga ku waɗannan musulmai tuhibbunahum kuna ƙaunar su kafiran, wala yuhibbunakum, su ko ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kun yi imani da dukkan littafin da Allah ya saukar, kun yarda da Taura, kun yarda da Zabura, kun yarda da Linjila, kun yarda da Annabi Dawud, kun yarda da Annabi Musa, kun yarda da Annabi Isa, amma su ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa idza laqukum qalu amanna, cikin su akwai waɗanda suka kware wajen munafunci, in sun game da ku sai su ce mun yarda da ku, ai duk ɗaya ne, ai a tsaya a gina ƙasa, ai a lura da zaman lafiya, ai ai kaza. Wa idza khalau, in ko sun keɓanta da juna sun kaɗai nasu ya nasu, addu alaikum al'anamina min al-ghayz, har sai su rinka gatse dan yatsa dan jin haushin ku. Sai Allah ce qul mutu bi ghayzikum, ka ce da su ku mutu da fushin ku. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane da abin da zukata suka kunsa. Da haka in ma kun koye wani abu mummune ba su sani ba, Allah zai saukar da wahayi ya sanar da mummune don su shiga taitayin su. Ayar ƙarshe sai Allah ce in tamsaskum hasanatun tasu, in wani kyakkyawan al'amari ya same ku yana muna da musu, ba sa san haka. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, in wani mummunan abu ya auka muku farin ciki suke da haka kullum suke. Wannan fa Allah yana magana akan min dunikum, sawa'un yahudu ne, nasara ne, majusawa ne, yan addinin Buda ne, yan addinin Sikh ne a ƙasar Indiya, ko ma wane ne, min dunikum, wanda dai ba ku ba ku musulmi, farare ne, bakake ne, na gida ne, na waje ne, duk haka haka Allah ya faɗa cikin wahayi, babu yadda muka iya sai dai mu maimaita. In ma muna da laifi a ciki to laifin maimai ne. Malaman balaga suka ce abin da zaka gane munin kiyayyar da suke muku, da Allah ce in tamsaskum hasana, wajen hasana kyakkyawan abu in ya shafe ku sai ya kawo lafazin mas. Wa in tusibukum sayyi'a, sayyi'a mummunan abu in ta same ku sai ya kawo lafazin al-isaba, in tusibukum. Dan almas dan abu na alheri ko ka dan ya shafe ku aka ba sa so, ko mun kankantar sa, ko daidai kan farce ba sa so ku samu. Amma idan sharri ne ba wai kaɗan suke so same ku ba, tusibukum in ya rufe ku gaba ɗaya ya fara biha, farin ciki suke. To wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran ko madaniya ce kamar da kuka sani. A cikin suratu Tauba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kullum suna neman yardar ku ne da harshe, su muku daɗin baki, a zauna, a sulhunta, a sasanta, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin wa aktharuhum fasiqun, wato mafiya yawan su sun kauce wa tafarkin Allah ne. To waɗannan ayoyi da waɗansu wanda ba su ba duk suna nuna mana wannan a cikin Alkur'ani wanda ya kamata mu faɗa ku. To wannan ne ta sa aka ce musulmi ya ƙulla alaƙarsa mai ƙarfi da musulmi ɗan uwansa sama da kowane wanda ba musulmi ba. Kuma aka ce ka gina alaƙa kan addini. Idan aka ce ga wane musulmi ne, ga wane ba musulmi ba, shi wannan musulmin ko da ba yaren mu ɗaya ba, ko da ba kabilar mu ɗaya ba, ko da ba launin fatar mu ɗaya ba, garin mu ɗaya ba, ba jam'iyyar siyasar mu ɗaya ba, shine abin ƙauna a wurina. Idan aka ce ga wanda ba musulmi ba, ko da a gidanmu aka haife, ko da ne na sha mama na sakar masa ya sha, ƙanina ne, ko shi ya sha ya sakar mun, wana ne, to fa wannan babu wata dangantaka da ta wuce ta jini kaɗai. Dangantakar da za ka yi da ɗan uwanka da aƙida ta haɗa ku ta fi ƙarfi sama da ta wannan. Haka ake so musulmi ya ginu. Kar ka ginu akan kabilanci sai addini. Kar ka ginu akan bambancin launin fata sai addini. Wannan shine asalin hukunci. To wannan asalin hukunci ita ce abin da ake kira aqidatul wala wal bara, aqida ta so da kuma ki. So za ka so musulmi ko da ba dan gidanku ba ne ba, ki kuma za ka ki kafiri. Ba wai kana kinsa ba ne dan zanen fuskarsa ko dan launin fatarsa ko dan kabilarsa, sai dan munin aqidar da ke Zuciyarsa na sanya ma Allah kishiya. Kai kana son Allah sama da kowa, Allah kuma baya son kishiya. Ga wani ya sa masa kishiya, sai ka ki wancan dan ya so abin da Allah ya ki. Dan kai kana son abin da Allah yake so ne, kana kin abin da Allah yake ki. Ina fatan kun fahimta da kyau. To wannan shine asalin abin da ke tsakani. Mummuni ya so mummuni dan uwansa, ya taimake shi, ya girmama shi. Wannan shine ka'idar da Allah ya siffanta mummuni da ita: ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, azillatin 'alal mu'minina, a'izzatin 'alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. An gane ku? Saboda haka mummunai su zanto masu ƙaunar juna, masu girmama juna, masu tallafa ma juna, masu taimakon juna. Ko da wani ya yi maka ba daidai ba, ka gane bambanci tsakanin abin da yake kai yi wa laifi da kuma abin da Allah ya wa laifi. In ya yi maka laifi yana bin Allah, kai sai ka sassauta naka, ka hakura. Ko da akwai sa'in sa tsakanina da wani, har yanzu dai dan ya yi mun laifi ko ya taka mun ko ya zubar mun, wannan bai sa ya fita daga musulunci ba. A nan ya zan kullace shi a zuci, in rinka yin zagon kasa in gana kawo masa cikas, ko a duniyarsa, a siyasarsa, a kasuwancinsa, balantana kuma akan abin da ya shafi addininsa. Gabar magana ta biyu, tare da dukkan wannan abu na bambancin aƙida da ke tsakanin musulmai da kafirai, addinin musulunci a cikin tsarinsa ya tsara kyautatawa, abin da ake kira al-ihsani, ya kuma tsara albir, wato kyautayi da hali na gari da mu'amala ta gari. Ya tsara musulmi ya yi wa wanda ba musulmi ba haka. Yayin da ake zaune a gari ɗaya ko a unguwa ɗaya ana makwabtaka da juna, wanda ba musulmi ba ya rinka sansanar kyakkyawar mu'amalarka. Kullum ka yi ƙoƙarin yin fice a kansa ta fuskar aikinka ya fi kyau, maganarka ta fi zama ta gaskiya. In a kasuwanci ne baka algushu, in a aikin gwamnati ne ba a satar kuɗin jama'a da kai, dukkan wani abu da za a ce tir wut Allah wadai baka. So kake ya ji kanshin haka tattare da kai, so kake ka zama masa turare ɗan goma. Kada ka cuce shi, kar ka zalunce shi. Musulunci ya tsara wanda ba musulmi ba ya kyautata wa iyayensa ko da su musulmi ya kyautata ma iyayensa ko da su kafirai ne. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrik bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wa tabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ce mun yi wasiki ga ɗan adam ya kyautata ma mahaifansa biyu, domin mahaifiyarsa ta ɗauke shi nauyi bayan nauyi, rauni bayan rauni, wahanan ala wahan, wa fisaluhu fi amain. Ta zo yana tsotsan mamanta ya girma har tsawon shekaru 2. Anishkur li wal walidai, ka gode mun ta hanyar yi mun bauta, ka gode ma iyayenka ta hanyar ihsani. Haka Allah ya ce iyayenka za ka yi musu ihsani ko da ba musulmi ba ne ba, ko da kafirai ne su, kai kana musulmi, ko da kai ne limamin Makka, mahaifinka kuma shine fada a wata coci, dole kai masa biyayya, ka kyautata masa, ka tanadar masa tufafi in baya da shi, ka tanadar masa wurin kwana in baya da shi, wurin kwana da ya dace da yanayi a dukkan yanayin shekara. Lokacin zafi wurin ya zanto akwai wadataccen iska don kare cutu da zafi. Lokacin sanyi ya zanto wurin ya dace da zama a lokacin sanyi. Lokacin damana kar ka bari ɗakin sa yana yoyo, kar ka bar shi a tsiraice. Dukkan abin da ya shafi rayuwarsa, ci da sha da sutura da kiwon lafiyarsa, dole ne ka yi, ko da fa ba musulmi ba ne. Abin da kawai ba za ka tallafa masa ba, wani abin da zai yi don ya saba ma Allah, ba za ka yi wannan ba. Yana bauta ma gunki, ya ce a rannan tsautsayi gunkinsa ya kare, kai wurin kafinta ya gyara masa ko ya sassaka masa. Kwale banin barasa sun kare, yana sa a karo masa katan ɗaya, kaga ba za ka sayo masa wannan ba.
Yana cin alade, ka je kasuwar sayo aladu ka ce za ka sayo masa, ba za ka yi sa a yi wannan ba. Dukkan abin da yake saɓan Allah ne karara, shirka ne, kafirci ne, ba za ka taimaka masa ba. Shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun so akan su sa ka sanya kishiya tare da ni, kar ka musu biyayya su iyayen bi. Wa sahibun wa fi dunya ma'rufa, ka yi kyakkyawan mu'amala da zuwa nan gidan duniya tare da ihsani. Wa tabi'i sabila man anaba ilai, kai da na gari, ka bi tafarkin dukkan wanda yake komawa zuwa gare ni. To kaga a nan a musulunci ne aka samu aka ce ɗa ya kyautata mahaifinsa ko da kirista ne ko ba Yahudi. Ɗauko littafin Yahudu kaga inda aka ce ba Yahudi ya taimaka wa babansa musulmi, babu. Ko kirista ya taimaka wa babansa musulmi, ba za ka samu ba. Amma mu a addinin mu akwai wannan, musulmi ya kyautata wa babansa ba Yahudi ko kirista. A ce muke da abun faɗa. Wannan na ɗaya kenan iyaye. Wannan ta sa Asma'u bintu Abubakar Siddiq, yayar ummuna Aisha, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, bayan ta yi hijira ita da mijinta Az-Zubair ibn al-Awwam zuwa Madina, ta bar mahaifiyarta a Makka tana kafira mushrika. Sai uwarta ta naɗe kayanta don ta zo ziyara Madina ta ziyarci yarta Asma. Da ta zo sai Asma ta ki karɓarta, don ta san ita musulma ce, ga ta ta ko kafira ce. Ta ce har sai na ji na yau fatawa wajen manzon Allah. Ta je wurin manzon Allah ta ce qadimat alayya ummi wa hiya mushrika afa asiluha? Mahaifiyata ta zo amma fa kafira ce, ni ko ina musulma, shin na sadar da zumuncinta, na karɓi bakuncinta, ta zauna a gidana a ɗaki na ta yi kwanakin da za ta tafi? Manzo Allah ce sili ummaki, eh, sadar da zumuncin mahaifiyarki. Sannan ta je ta karɓe ta, ta tana ta bata wurin kwana da abinci da meye, sai kwanakin da za ta yi ta koma. A musulunci yanzu a nan a ce yarinya ta musulunta a nan Kaduna, ta tafi ƙauyen su Zangon Kataf ko wani wuri, za ta ga iyayenta, dan Allah za su bari ta dawo lafiya? Amma can gurin ta taso ta zo Madina, manzon Allah ya sa aka karɓe ta, aka mata duk abin da ya kamata, kuma ta gama ya ce ta koma gida, ba wanda zai tilasta ya cewa da ƙarfin tsiya sai ta karɓi kalmar shahada. Shirkar ta da kafircin ta bai sa an ki mata ihsani ba. Da haka ihsani da ake wa dan adam a matsayinsa na dan adam, ana yi ga wannan ihsanin ko da mutum ba musulmi ba ne ba. Ibn al-Qayyim ya ce akwai wannan aya da ke cikin suratul Nisa da ake kiranta ayatul huquq al-ashara, wanda Ubangiji ta Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jar dhil qurba wal jar al junubi was sahibi bil janbi wa bil sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan aya ta ƙunshi haƙƙi ɗaya ɗaya har guda 10. Cikin haƙƙin nan guda 10, ɗaya ne haƙƙin Allah, tara da haƙƙin bil adama ne. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a shine da farko na Allah. Daga shi abin da ya biyo baya wa bil walidaini ihsana, iyaye kenan. Ayi ihsani, ayi kyautayi da kyakkyawan mu'amala ga iyaye. Wa bizil qurba, dangi, yayyanka ko kannanka, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya. Wal yatama, marayu. Maraya shine dukkan ɗa namiji ko mace wanda mahaifinsu ya rasu kafin su kai ga balaga, su ake kira marayu. Idan bayan balaga ka balaga ka zama namijin kanka sannan mahaifinka ya rasu, a musulunce ba a ce maka da suna maraya. In ka rasa uba, amma kai ba maraya ba ne. Maraya shine ƙarami wanda ya rasa uba, ya rasa uba tun kafin ya kai ga balaga, mace ko namiji. Wani ya sama, Allah ya ce a kyautata musu. Ana kyautata musu ne ta fuska biyu. Abu na farko, abin da yake nasu ne kar a ci musu da dukiya, kar a ci musu iyakar gona, kar a ƙwace musu floti, kar a cinye musu dukiya, kar a yi musu babakere a cikin akawun ɗinsu da ke banki. Bangaren kyautatawa na biyu, abin da ba su da shi a ba su, a ba su abinci, a ba su sutura, a ba su magani, a biya musu kuɗin makaranta. Wal yatama wal masakin, na gaba su ne al masakin, wato ainihin talakawa mabukata. Idan an ce miskini, A cikin harshen Larabci ana nufin mabukaci. Shi ko mabukaci, imma dai mabukaci a matakin farko wanda bai da komai, sai ya waye gari zai je nemi abin da zai ci a ranar ta hanyar faskare ko dako ko ya tuka mota ko ya hau kabu kabu. Haka akan cewa mutum miskini in yana da abin da zai ci a ranar, amma na jibi, na gobe da na gata baya da tabbas a kai, ko yana da shi bai wadace shi ba. Yana da albashi a wata, amma da zaran ya karɓa albashin, bayan sati 3 albashi ya riga ya kare. Abin da ya rage na kwana taran ƙarshe kafin wata ya wuce kuma sai da bashi zai karasa. To kaga wannan talaka ne, ko da yana da albashi, ko da yana kan matakin albashi na 10 ko na 12, matuƙar adadin iyalinsa da hanyoyin kashe kuɗinsa wanda suka rataya a wuyansa sun sa wannan baya ƙarasa masa, to talaka ne, yana buƙatar kyautatawa da ihsani. Ko da yana da sana'a, yana da keken ɗinki yana yi, amma abin da yake samu ana rayuwa ne kadaran kada, yau da kai gobe babu, to wannan shi ma miskini ne, yana buƙatar a taimaka masa. Ko yana fawa, ko direban mota ne, ko ɗan sanda ne, ko soja ne, abin da ake ba shi na albashi bai wadace shi ba. Ko irin traffic nan ne da yake traffic yake ba da hannu, abin da ake ba shi na albashi bai wadace shi ba, har yanzu yana cikin masaki. Kada mu ɗauka miskini shine gurgu da makaho da kuturu da mai jan gindi da mai ido ɗaya. A'a, waɗannan nakasa ce, nakasa ba ta nuna talauci. Ta iya ga wani makaho amma yana da kuɗi, kaga ba za a ba shi sadaka ba. Ga wani kuturu ne amma yana da kuɗi, ba za a ba shi sadaka ba, ba za a ba shi zakka ba. Abin da ake nufi da miskini marashi, sawa'un nakasashe ne ko ba nakasashe ba. Wal masakin, Allah ce a kyautata wa miskinai. Wal jari zil qurba, da dangi da wal jari zil qurba, da kuma wato makwabci ma'abucin kusanci, gashi makwabcinka, gashi akwai dangantaka ta jini. Wal jari junubi, na gaba makwabci wanda yake manisanci, makwabcinka ne kadai amma ba dangantakar jini tsakaninku, musulunci ya ce ka kyautata masa. Kaga a nan gurin hatta makwabta ana musu ihsani, a kyautata musu. To wannan musulunci ya tanadi wannan fa, makwabci ka kyautata masa. Wa sahibi bil jambi, as-sahibi bil jambi malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu sun fassara shi da matarka ta aure, suka ce shine as-sahibi bil jamb. Waɗansu malaman suka fassara as-sahibi bil jamb shine abokin tafiya wanda mota ɗaya ta haɗa ku ko jirgi ɗaya ko kwale-kwale. Daga nan za ka Kano, ka shiga bas ko taxi, sai ga wannan yana maƙwabtaka da ni, za mu Kano tare, ban taɓa ganin sa ba a duniya sai yau. Daga nan zuwa Kano awa 2.5 ko awa 3, sai Allah ya tambaye ni a tsawon wannan awa 3 da muka yi, wanda daga sun kila ba za mu sake haɗuwa ba a duniya ta tashi, na cuce shi ko ban cuce shi ba. Mun shiga jirgi daga Kaduna za mu Lagos tare, ko mun tashi daga Abuja za mu sauka Amsterdam, ko mun tashi daga nan za mu Hong Kong, ko za mu je New York ko Ingila ko London ko me za mu je. Duk inda za mu tafi, wannan ɗan tsawon tafiyar sai an tambaye ni yaya na cuce shi ko ban cuce shi ba. Asabi bil jambi kenan. Wa ibn sabil, matafiyi da yake to ta garin ka guzuri ya kare masa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na kuyangi, kamar bayi kenan, ko bawa ne, sai ka masa ihsani, sai ka kyautata masa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa yake cewa waɗannan jinsunan mutane guda tara da Allah ce a kyautata musu, kai musulmi aka ce kai musu kyautayi, mu sake lissafa su kuji. Shine wa bil walidaini ihsana, ba ɗaya ba kenan, wa bil qurba biyu, wal yatama uku, wal masakin huɗu, wal jar zil qurba biyar, wal jar junubi shida, wa sahibi bil janbi bakwai, wa bin sabili takwas, wa ma malakat aymanukum tara. Nau'ikan mutane guda nawa? Tara. Yace dole ne kai musulmi kai musu ihsani ko da su kafirai ne. Ko kafiri ne in ya zanto mahaifinka, dole ka kyautata masa. Ko kafiri ne ya zanto wanka ko kaninka, ya rasa ci, ya rasa sha, ya rasa sutura, dole kai masa. Ko kafiri ne ya zanto maraya ne aka mutu aka bar shi, iyayensa sun mutu sun bar shi yana yaro ƙarami ko yarinya karama, dole kai masa ihsani a matsayinsa na bil adama. Ko kafiri ne in ya zanto miskini, Ko kafiri ne in ya zanto makwabci, ko kafiri ne in ya zanto abokin tafiya, ko kafiri ne in ta zanto matarka cikin irin matan da aka halatta aure na ahlul kitab, Yahudu ko Nasara, ko kafiri ne in ya zanto bawanka, to balantana yaron gidanka, dole ne kai musu ihsani. Mu a musulunci ne, a addinin mu ya ƙunshi wannan. A faɗa mana sauran masu addinai su kuma ina suka aka ce su yi mana wannan a cikin addinin su, a ina aka ce su yi mana wannan? Tarihin rayuwar yau ya gaskata kyakkyawar mu'amala da musulmi. Duk inda aka yi rikici tsakanin musulmi da ba musulmi ba, sai ka samu musulmi aka yi wa ta'addanci. Ka ɗauko tun tarihin da a duniya zuwa yau, yaƙin farko da aka yi cikin musulunci, yaƙin Badar da aka yi cikin shekara ta 2 bayan hijira, lokacin rayuwar manzon Allah. Wannan yaki na Badar, me ya sababin sa? Musulmi ne kawai takobin su ke kishirwan jinin kafiri sai kai musu hari? Ba haka ba ne ba. Musulmai ne suka riƙe addinin musulunci, suka yi imani da manzon Allah. Iyayensu da yayyansu da iyayen gidansu suka musguna musu, suka yi takarda ta yarjejeniya cewa duk wanda ya shiga musulunci, in ya zo sayan haja a kasuwa kar a sayar masa, in ya kawo tashi kar a saya, in ya zo neman aure kar a bashi, kar a auri yarsa. Aka yanke kowace irin mu'amala da su, aka tursasa su suka yi hijira zuwa Habasha, karo na ɗaya da na biyu. Ƙarshe suka yi hijira suka taho Madina. In ma za ka fito daga Makka ka taho Madina, ba a yarda ka fito da kokobanka, ba a yarda ka fito da matarka. Waɗansu ma sai cikin duhun dare suke fitowa. Sun ƙyale jarinsu na kasuwanci, sun ƙyale ƴaƴansu da gidajensu, kafirai sun ƙwace musu. Lokacin da aka yi hijira an zo Madina, sai manzon Allah ya samu labarin Abu Sufyan ya taho da wani ayari na 'yan kasuwa na mutanen Makka da hajar kasuwancinsu ya je Sham. Gashi yana hanyarsa ta dawowa daga Sham zuwa ƙasar Madina, zuwa Makka. Dole kuma zai bi ta gabar Badar. Badar tsakaninta da Madina kilomita 70 ko na makamancin haka. Sai manzon Allah ya ce, to kun ga dukiyoyin mu da aka ƙwace mana a Makka, aka hana mu fitowa da su. Yanzu ga Abu Sufyan ya taho da dukiyar mutanen Makka daga ƙasar Sham za shi Makka. Mu bi shi mu ma mu tare mu ƙwace dukiyar a madadin waccan. Dan Allah, wannan zalunci ne ko adalci? Abinda manzon Allah ya fita kenan zai yi, ba da niyyar faɗa ba. Da haka gaba ɗaya ma waɗanda suke da makamai ba su fi mutum bakwai ba ko biyar. Abin hawa ma raƙumi ɗaya mutum uku suke bayayya a kai. Sai a ba ku raƙumi ɗaya ko uku. Idan na hawan kilomita 2 in sauka, Alhaji na fi ya hau shi ma kilomita 2 ya sauka, wannan malamin ya hau kilomita 2 a sauka, kilomita 2 na gaba in hau. Haka aka rinka yi. Aka haɗa hatta manzon Allah shi da mutum biyu kan raƙumi ɗaya. Suka ce, manzon Allah, mu mun yafe namu, ita hawa. Manzon Allah ce, ma antuma bi aqwa minni, ai ba ku fi ni ƙarfi ba da jarumta. Yace wa ma ana bi ahrasa minkuma alal ajri, kuma ni ban fi ku kuɗin lada ba, kuma kuna kuɗin lada. Ba ku fi ni ƙarfi ba, ban fi ku kuɗin lada ba. Ku zo a yi kilomita 2 in sauka, wani ya hau kilomita 2 ya sauka. Haka manzon Allah ya tarbiyyantar da sahabbai aka tafi. Rayuwa ta tarbiyya kenan, rayuwa ta muwasa, cuɗanni in cuɗe ka. Haka manzon Allah ya gina sahabbai akai aka tafi. To lokacin da aka je Badar ɗin nan, abin da yasa aka fita kenan, ba da niyyar faɗa ba. Har ma lokacin da suka fito bayan sun yi wata tazaran tafiya kafin su karasa Badar, sai manzon Allah ya ce an nuna mun a cikin mafarki cewa dai ɗaya daga cikin biyu zai faru, ko dai mu haɗu da Abu Sufyan shi da ayarin kasuwancin da ya taho mu ƙwace hajar mu koma Madina, ko mu haɗu da mutanen Makka. Dan Abu Sufyan ya samu labarin mun fito, yanzu haka ya tura mutanen Makka sun yi runduna ta yaƙi sun taho. To cikin biyu dole za mu haɗu da ɗaya. Sai sahabbai suke cewa ina ba dai mu haɗu da Abu Sufyan din a koma gida lafiya. Ba sa son a haɗu da waɗancan, saboda su ba su fito da shirin yaƙi ba, ba makami, ba abin hawa, mutum 310, waɗancan ko arna sun fito zan mutum 1000. Shine Allah ke ba da labari, Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Wa idh ya'idukum Allahu ila ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al kafirin liyuhiqqa al haqqa wa yubtila al batila walau kariha al mujrimun. Sahabbai suka fito, Allah yake cewa kai ka ce ana jan su ne wurin mala'ika kawai zai yanke su, ba sa so da aka ce yaki za a yi. Yace tuna lokacin da Allah ya muku alkawarin za ku haɗu da ɗaya, ko dai Abu Sufyan ko kuma kafiran Makka. Ko sahabbai kuna fatan ina ma ku haɗu da Abu Sufyan, kar ku haɗu da masu ɗauke da makami. Allah kuma yana son ya tabbatar da gaskiya ya rusa ƙarya, sai ya kaddara muku haɗuwa da masu makamin, ba masu kayan yaki ba, masu kayan kasuwanci ba. Kun ga anan gurin sahabbai ba su fita ba da nufin ayi yaki, Allah ne ya kaddara, Allah ne ya haɗa su. Shi yasa a cikin ayoyin da ake magana akan wannan sai kaji Allah na cewa wato ainihin walau tawa'attum laktalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana. Inda an yi alƙawarin za a haɗu da ku sahabbai kun sha kwana, amma dai kicibis aka yi ba kwa tsammanin haɗuwa za a yi. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya zartar da wani al'amarin da ya riga ya rubuta shi a cikin littafin kudurarsa cewa sai ya faru, kaddara ta riga fata. To kaga a nan wurin ba musulmi ne suka tayar da hankali ba, ba su suka yi rikici ba, tsokana su aka yi. Wannan fa a tarihin da. Yaƙi na biyu da aka yi shine mai Ghazwatu Uhud a cikin shekara ta 3 bayan hijira. Ghazwatu Uhud, dutsen Uhud din fa gashi ga Madina, kana ganin shi idan ka je Madina. Da suwa aka yi? Da kafiran Makka. Suka taso suka shanye kilomita 420 don su zo Madina su yaƙi manzon Allah. Shi ya fito don ya kare kansa. Da wanda ya cinye kilomita 420 don ya kawo hari, da kai da ka fito a bayan garinka don ka kare garinka, waye aka tsokana, waye dan tsokana? Amma dokin bai ne ya fi gudu. Su suke da CNN, su suke da wacece, su suke da wacece. Kullum sai ce mu da yan ta'adda sai mu shiru, saboda ba mu da kafar watsa labaran da za mu faɗa. A gida su suke da Fan, su suke da Vanguard, su suke da Guardian, su suke da This Day. Mu ko ba mu da komai sai yar Weekly Trust ko Daily Trust da dai wata yar can da can da can. Sai kisa sai a faɗa mana komai, ba mu da bakin da za mu rama. Amma mu ake kai mu hari a tarihin da haka. Idan ka dawo a yanzu, a jiya Najeriya gefe guda, ɗauki Philippines, tun lokacin shugaba Marcos ake kashe musulmi har yau, Kirista ne kuma suke musu, ba musulman ne suke tsokana ba. Ɗauki abin da ya faru a Bosnia Herzegovina, ɗauki abin da ke faruwa a Bama, ɗauki abin da ke faruwa a kowane yanki na duniya kafin ka dawo nan Najeriya. Fara daga rikicin Kafancan, Tafawa Balewa, Zangon Kataf, can Arnan Basama a tsohuwar jihar Gongola da sauransu, duk ina ne inda mu ne muka yi tsokana? Babu inda mu ne muka yi tsokana, sai da tsokane mu. Mu saboda haƙurin mu, mun yadda Najeriya a matsayinta na tarayya da mu muka fi yawa a cikinta, amma aka mayar da alaman asibitin sai zanto cross. Ba mu taɓa yin rigima mun ce sai an mayar da shi wata ko itaciyar dabino ko hoton Kaba, wanda in mun ga dama sai mu tafi wuya mu ce a raba asibitocin gida biyu, na mai a masa alamar ɗakin Ka'aba ko a sumiyar masallacin Madina. Amma ba mu yi ba. Aka yi hutun Kirsimeti, ba mu tayar da rigima ba. Aka yi hutu na Happy New Year, ba mu yi rigima ba. Iskar Monday duk ana ta yi duk shekara. Wace ce Friday duk ana ta yi, duk ba mu yi rigima ba, ba mu taɓa tayar da jijiyar wuya ba. Duk abin da aka tsara za a yi, ba ma rigimar cewa dan me ake yi. Na masu da Allah ya ba su, don duk ɗan adam yana da hankali wanda ya tsara na dabba.
hankali
Ya kamata su yi tunanin waɗannan al'amura, su kalle su da madubi na adalci. Ihsani Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mai musu. Sannan abu na uku, gabar magana ta uku, mu'amala tsakaninmu da waɗanda
musulmi ba.
An halatta mana cikin al'amura masu tarin yawa. Misali na farko, An halatta mana mu'amala da su a harkar kasuwanci, ko mu saya a wurin su ko su saya a wurin mu. Ya halatta mu je wurin su mu sai haja, ya halatta su zo wurin mu mu sayar musu. Ya tabbata a Bukhari a Kitabul Buyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune a kasuwa, sai ga wani mutum cikin maguzawa ya zo da wani garke na tumaki, ya fita gaban manzon Allah, sai manzon Allah ya tsayar da shi, har yana jan shi da wasa dan kyakkyawan mu'amalar manzon Allah. Ya ce, yaya, kyauta ne ko na sayarwa ne? Sai shi wannan mamakon ya ce, haba, na sayarwa ne, ba kyauta ba ne. Sai manzon Allah ya murmushi, ya ce, to nawa? Aka yi cinikayya da shi, ya sai tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya. Mutumin ya wuce da sauran ya tafiyarsa. Kaga ya halatta kenan mu saya ko su saya a wurin mu. Wajen abin da mu za mu saya a wurin su, dama mu ai ba za mu saya ba sai abin da ya halatta cikin addinin mu. To amma wajen abin da za su saya a wurin mu, abin da ya halatta mu sayar musu irin wanda muka san za su yi amfani da shi ne cikin abin da yake ba sabo ba. Mutum ya zo ya sai dawa ko masara ko gero ko shinkafa ko sabulun wanki ko na wanka ko na omo ko sukari ko gishiri ko harawar dabbobinsa, duk wannan ya halatta mu sayar masa. Amma in mutum ya zo zai sai masara, ina da tabbas ɗin zai je ya burkutu da ita ne. Ya zo zai sai alkamar da na tabbatar giya zai da ita, ko inabi ko dabinan da na tabbatar zai sarrafa shi ne ya giya, to a nan bai halatta in sayar masa ba. A nan ko ba bambanci, ko da musulmi ne zai saya yayi wannan, bai halatta in sayar masa ba. Ko ya zo wuri na zai sai wuka, zai sai lauje na zuwa ciyawa, wannan duk ba a haramta min in sayar masa da wuka ko lauje ba. Amma in ina da tabbas din zai sai wuka, zai sai adda, zai sai takobi, zai sai bindiga da albarushi a wajena don ya kashe musulmi, to bai halatta in sayar masa ba. Ko zai sai waɗannan makaman don ya yi amfani da su wajen fashi da makami, to bai halatta ba in sayar masa ba. A nan ko da musulmi ne ma bai halatta ba, ballantana kuma wanda ba musulmi ba. Amma cinikayya ta yau da gobe wajen kayayyakin buƙatar rayuwa ya halatta mu yi da su. Banda kasuwanci, ya halatta in yi wakafin dukiyata domin kafirai su amfana da ita. Ga wani gari kafirai ne amma suna wahalar ruwa, sai na ware dukiyata na ce a je a gina musu rijiya don su samu ruwan sha. Wakafi na yi hakan ne don kyautata musu a matsayinsu na bil'adama, ina da lada a wurin Allah. Ya halatta in yi haka. Abin da ake magana shine idan ga wani ƙauye na musulmi suna cikin irin wannan buƙatar, to ya fi kamata in yi wa wannan musulman sama da mai yi wa waɗanda ba musulmi ba. Amma har kawai ba a samu wata buƙatar ba sai su ne, ya halatta in yi musu. Ya halatta in gyara musu magudanar ruwa a unguwarsu. Idan unguwarsu ba magudanar ruwa, ana yin ruwan sama, ruwa ya ambaliya gidajensu su rushe. Ya halatta in biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. In na yi haka duk ba za a ce na aikata haramun ba. In taimaka masa da abinci ko sutura ko sabulun wanki ko na wanka, in yi wakafin dukiya dan su, ya halatta. Kaga wannan wani ɓangare ne na mu'amala da aka halatta mu. Sannan bayan wannan, ya halatta su ɗauke ni leburanci ko in ɗauke su leburanci. Ka ɗauki wanda ba musulmi ba ya leburanci a gidanka, ya halatta. Ya ɗauke ka kai leburanci, ya halatta. Waɗansu malaman suna magana ne akan cewa eh, mun yadda ka ɗauke shi ya leburanci, amma shi ya ɗauke ka kai lebur ƙarƙashin sa ne ba mu yadda ba. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a cikin yin leburanci ƙarƙashin wanda ba musulmi ba akwai kaskancin musulmin da kuma ɗaukakan shi wanda ba musulmi ɗin ba. Da haka waɗansu malamai suka taka burki a nan. In shi ko zo ya leburanci, kai ne ka ɗaukaka, shi ya kaskanta, babu laifi dan ka ba shi aiki. To amma waɗansu malamai suka ce duk ba bambanci tsakanin guda biyu, Matukar abin da za ka yi na halal ne, ba sako za ka yi masa leburanci ya yi ba. Ya halatta. Ya halatta ka amfanu da abin da yake wurinsa na wani ilimi na rayuwa makamancin wanda kai baka da shi. Ilimi na kimiyya da fasaha, sciences da technology, ilimi na biology, ilimi na chemistry, mathematics, ilimi na physics, ilimi na kiwon lafiya da ɓangarorin rayuwa wanda ka rasa wanda za ka koya a wajensa, ya halatta ka koya wajen shi, ya halatta ka ɗauko shi ya koya maka ko ya koyar da ɗanka. Abin da ba za ka ɗauke shi ba ya koya maka shi ne abin da ya shafi addininka. Yau ya ka yi san addininka balantana koya mashi? Duk wannan a musulunci, in kai ka koya mishi ko shi ya koya maka, ba ku yi sako ba. Shi ya zo koya shi ne ɗalibi, kai ne malamin, ya halatta ka koya masa waɗancan. Kai ka je koya, shi ne malamin, ya halatta ka koya a wajensa. Duk wannan ɓangarori ne na rayuwa da Allah ya halatta mu'amala da su. Ya halatta ka duba mara lafiyan cikin su in baya da lafiya. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, wani khadimi na manzon Allah mai masa hidima ya yi rashin lafiya, sai manzon Allah ya je duba shi. Da ya je duba shi, sai ya amfani da wannan dama wajen kiran shi zuwa ga addinin musulunci da daddadar kalma. Yaron sai ya kalli manzon Allah, sai kuma ya kalli mahaifinsa. Sai manzon Allah yana kiran shi zuwa ga musulunci, sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifinsa gashi bai Yahuda ne a lokacin, sai ya ce: "Ati Abul Qasim", an sa kiran baban Qasim. Sai yaron ya furta kalmar shahada, yace: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Manzon Allah ya tashi ya fita yana cewa: "Alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar", yabo ya tabbata ga Allah da ya tsamar da shi daga wuta. Anan Allah ya sanya ziyarar da manzon Allah ya da dubiya da ya je wa wannan mutum baya da lafiya ta zanto sanadiyar shiryarsa. Da haka ya halatta kai ma ka je duba shi a asibiti a yau, makwabcinka wanda ka sani wanda ba musulmi ba. Saboda me? A ciki akwai kyakkyawan mu'amala da ta iya jawo shi zuwa ga addinin musulunci. Ya halatta ya masa barka in ya samu wani mukami, in ya samu karuwa, matarsa ta haihu, ko ya ci wata riba a kasuwanci, ka ce ina taya ka murna, ya halatta. Abin da bai halatta ba, yi masa barka da zuwan wani idi da ya shafi idinsa, kamar ka ce masa barka da Kirsimeti, happy Christmas ko happy New Year, wannan bai halatta ba. Wani malami yake cewa in ma wanda ya ce happy New Year ko happy Christmas bai kafirta ba, yace to abin da ya kaba'ira ce cikin kaba'ira. Akwai malamin da suka zafa suka ce da mutum ya faɗa haka zai jaddada kalmar shahada. In ka ce barka da Kirsimeti ko ka ce barka da sabuwar shekara, an zo 1 ga watan Januwari, ko kai masa barka da wannan Monday din da muka faɗa ta ɗazu, Easter Monday, to suka ce haɗarin ya kai ga a ce ya kamata ka jaddada kalmar shahada. Amma zance mai ƙarfi shine mutum ba za a ce ya kafirta ba, amma abin da ya laifi ne, sako ne, zunubi ne. To amma barka kan abin da ya shafi rayuwa kaɗai nashi wanda baya da alaka da addini za ka yi masa. Ya halatta ka duba shi a asibiti kamar da muka nuna. Ga manzon Allah ya je ya duba wannan yaro, ko manzon Allah ya je wurin babbansa Abu Talib baya da lafiya, yana ce masa: "Ya ammu, qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah." Daura da shi ga Abu Jahl da Abdullah bin Abi Umayya, su kuma suna cewa da shi: "A targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu ka bar addinin iyaye da kakanni?" Karshe ya ce ya mutu akan addinin iyaye da kakanni. To da haka dubiya a asibiti ya halatta, ihsani ga mara lafiya ko da ba musulmi bane ya halatta. Yana da kyau waɗansu ababai da nake gani a waɗansu wurare, kamar a Kano a masallacin mu na Usman bin Affan, akwai samari da suka kafa ƙungiya ko kwamiti mai suna Jam'iyyatul Bir. Sukan kai ziyara asibitoci don duba marasa lafiya da jajinta musu da tallafa musu.
Haka a Bauchi inda nake zuwa mana darasi, aka kafa wata ƙungiya ta Zaitun Islamic Foundation. An kai ziyara asibiti, a kai ziyara kurkuku, a taimaka marasa lafiya ko da ba musulmi ba ne. Wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske wajen jawo hankalin waɗansu zuwa ga addinin musulunci. To ya kamata a irin nan ma a ce akwai irin wannan. Waɗansu kwamitoci na taimaka marasa lafiya, waɗansu kwamitoci na kula da marayu. Ya kamata duk irin wannan ayyuka na alkhairi ya halatta mu yi su cikin addinin mu, dan za su iya tabbatar mana abin da ake kira almaslahatu da'awiyya, maslaha da gyara ta ɓangaren da'awa da propagation din addinin mu. Baya ga wannan, akwai matsalar yi musu sallama. Shin ana musu sallama ko ba a yi musu? A nan ma malamai sun tattauna a kai. Akwai wanda suke da ra'ayin ya halatta kai musu sallama in ka gamu da su. Suka kafa hujja da abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kira mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabu min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Duk da daɗin zance da Annabi Ibrahim ya yi amfani da shi wajen kiran mahaifinsa, sai ya mayar masa da martani cewa aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai wa addini na tawaye kai Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak, in baka dana ba sai na jefe ka, wa hajurni maliya, tafi ka bani wuri. Annabi Ibrahim sai ce salamun alaik, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, wa a'tazilukum ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yace salamun alaik. Sai waɗansu malamai suka ribanci wannan kalma ta salamun alaik, suka ce yana nuna halaccin yin sallama ga mutum ko ba musulmi ba ne, dan ga mahaifin Annabi Ibrahim ba musulmi ba ne, amma ya ce masa me? Salamun alaika. Waɗansu malaman suka ce salam ɗin da ke cikin wannan aya ba salam ne na addu'a irin wanda musulmi ke wa juna in mun ga mu ce assalamu alaika ko assalamu alaikum ba. A'a, salam ne na mutaraka. Abin nufi ka amintu ni ba zan cutar da kai ba. In kai ka ce la'arjumannaka, ni ba zan ce la'arjumannaka ba. In kai ka ce kaza, ni ba zan ce kaza ba. Ma'ana ka amintu cewa ko da ka muna namun, ni ba zan mayar da martani ba. Amma ba wai yana roƙon masa amincin Allah ba ne, wanda mu ko shi muke wa juna in muna gaida juna. In nace da Malam Ishaq assalamu alaik ko assalamu alaikum, abin da nake nufi amincin Allah ya tabbata gare shi. Aminci a nan duniya, aminci daga cuta, aminci daga talauci, aminci daga cin nasara abokanan adawa, aminci a kabari, wato daga fituna, daga azaban kabari, aminci daga azabar wuta. Duk shi nake roƙowa mutum in na ce assalamu alaikum. Ina fata an fahimta. To a nan gurin tattaunawa akan mas'ala ta a yi musu sallama ko kar a yi musu, abin da kawai nake so in kai shi, in kai gare shi a cikinta, ba wai in kai makurar bayyana dalilai da baje kolin hujjoji da malamai suka yi ba nake so. A'a, kawo mas'alar kanta cewa shin ana yi musu sallama ko ba a yi musu, wannan ya nuna kyautayi din addinin musulunci. Domin in addinin musulunci ba da kyautayi ba ma za a tsaya na tattauna a yi musu sallama ko kar a yi musu ba, kawai kaulan wahidan ba za a yi ba ne. Amma tun da har waɗansu suka ce a yi, waɗansu suka ce kar a yi, ya nuna mai kyautayi na addinin musulunci. Kuma gaskiya zance mai inganci da malamai suke kafa hujja a kai ya nuna cewa Yahudu da Nasara, wato ahlul kitab cikin kafirai, ka fara yi musu sallama ne ba za ka fara ba, ba za ka fara ba, amma in sun yi maka sun ce assalamu alaikum, ya halatta ka ce wa alaikum assalam. An fahimta ku? Akwai asar na Abdullahi dan Umar da waɗansu daga cikin sahabbai da Imam Bukhari ya rawaito cikin littafin Al-Adab al-Mufrad wanda suke ƙarfafa wannan zance. To dukan waɗannan bangarori ne na mu'amala na takuduwa da juna da aka halatta mana tsakaninmu da waɗanda suke wato ainihin a ba musulmi ba. Wannan fa duk ana magana lokacin da muke zaune da su zaman lafiya, zaman da babu faɗa a ciki, babu rigima a ciki.
Dai idan an shiga rigima, ita kuma tana da hukunce hukuncenta ita rigima. Kuma ita rigima zuwa take dama, ba wai ita ce asalin rayuwar dan adam ba. In asalin rayuwar dan adam shine rigima, ba wanda zai gina gida, ba wanda zai aure, ba wanda zai mota. Dan rigima ba ta bari ai waɗannan. Amma rigima baƙuwar abu ce, to idan tunda baƙuwa ce, in ta zo hukunce hukuncenta kuma daban na rigima. Ina fata an fahimta. Abu na huɗu, dan kun san abu na farko, asalin alaka tsakanin musulmai da kafirai, cewa asali ana kira ta ne akan wato su suna kin mu, da haka mu ma za mu mayar da martani na kiyayya. Abu na biyu ko muka ce addinin musulunci ya yi umarni da kyautayi zuwa ga waɗansu ɓangarori na mutane ko da ba musulmi ba ne, wannan mun ambata. Abu na uku, ɓangarorin mu'amaloli, wanda muka zana mu'amala ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar. Wato ta ɗaya saye da sayarwa, ta biyu yin wakafi gare su, ta uku leburanci ƙarƙashin su ko kuma su su yi leburanci a wurin mu, amfanuwa da wani ilimi da suke da shi ko su su amfana da namu. Sannan na huɗu, ga yadda su in ba su da lafiya da bi musu barka. Na biyar shine maganar sallama. Wai na sake hararo mana abin da muka wuce baya. Abu na huɗu a cikin manyan gaɓoɓin maganar mu shine ya kamata mu bambance tsakanin mu'amala da su a cikin sha'anoninmu na rayuwa da kuma abin da yau ake kira da cewa zamalatul adiyan, ƙawance tsakanin addinai. Akwai wanda suke son samar da wani friendship tsakanin addinai, a yi ƙawance tsakanin Yahudanci da Kiristanci da kuma Musulunci, ta yadda kwata-kwata za a daina rigima, kuma za a daina gaba, kuma za a daina tashin tashina, a yi ta tattaunawa. Yau a je coci a yi mitin, gobe kuma a je masallacin juma'a a yi mitin, a samu ƙawance tsakanin addinai. To kun ga shi wannan daban, kyakkyawar mu'amala da aka ce mu yi musu duk da suna kafirci mu muna imani kuma daban. Dan waɗansu sukan ribanci waɗancan ɓangarori na kyakkyawan mu'amala da Allah ya shar'anta mu yi musu, muna riƙe da addinin mu, suna riƙe da nasu, sai su ribanci wannan, sai su garwaya shi da wannan bakuwar aƙida da yau marubuta a ƙasar Turai suka kawo ta, ta cewa ƙawancen addinai. Masu hankali kuwa, ko da ba su da ilimi, sun san akwai bambanci tsakanin yi wa mutum ihsani da kuma ya zama abokinka. Domin kakan shiga mota yanzu kafin ka tafi wani wuri ka ga ka je traffic ya tsayar da kai a bakin danja, kafin ka wuce wani ya zo ce maka ka taimaka masa, kuma ka taimaka masa. Daga taimaka masa ya yi rajista a cikin rajistan abokananka kenan. Kaga abuta daban kuma taimako, ihsani daban kuma taimako daban. Ka iya wa mutum ihsani a rannan ka taɓa ganin sa, kuma daga rannan ba za ku sake haɗuwa ba a duniya. Abuta ko wani abu ne na dindindin. To ya kamata mu bambance tsakanin ihsani gare su da kuma ƙawancen addinai. Ƙawancen addinai wata ƴar ƙaramar ridda ce ta zamani da waɗansu suka kai kirkiro ta. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Ku yi haƙuri in na kausa harshe a kai. Laifin ba a nan aka fara shi ba. Akwai marubuta a wannan karni na 19 da ya kare, a karni na 20 da ya kare ɗin nan, a waɗanda suke daga cikin rabi musulmi kuma rabi sun tasirantu da waɗansu ababai da ba musuluncin ba. Su suka fara kawo wannan cikin rubuce-rubucen su, irin su Jamaluddin al-Afghani, irin su a Sheikh Abu Zahra, irin su Mustapha al-Maragi, irin su Dr. Wahabat Az-Zuhaili. Waɗannan duk sun yi waɗansu rubuce-rubuce cikin littattafansu masu haɗari. Abu Zahra a cikin littafinsa Al-Alaqatu Dawliya fil Islam, wato International Relationship in Islam, a cikin littafin nan ya yi waɗansu maganganu da ke nuna kamar abin da ake kira al'adiyanun samawiyya, suna nufin da musulunci da kiristanci da yahudanci, wato addinan sama haka suke ambata su. Sai su ce waɗannan addinai akwai ƙawance da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Kamar yadda shi Jamaluddin Al-Afghani, wanda kalmarsa ta haɗari, yake cewa waɗannan addinai guda uku, a iya bincike na da zurfaffen tunanina da na yi, maɓuɓɓugar su ɗaya ce, kuma ma abin da suke so su tabbatar a duniya ɗaya ne. Yace don haka har yanzu ina da wani kyakkyawan fata da nake gani yana walƙiya a sararin samaniya, hadarinsa ya fara walƙiya, kila akwai ranar da za a fara yayyafi, mamakon sai sauka cewa waɗannan addinan sun dunkule sun zama ɗaya watan wata rana. Yayin rubuce-rubuce masu haɗari akan wannan.
To a Orientalist, marubuta na ƙasar Turai da kuma 'yan mulkin mallaka sun yi amfani da wannan rubuce-rubucen da waɗannan waɗanda waɗansu musulmai ne suka yi a Egypt da sauran waɗansu ƙasashe na duniya da Syria wajen su sa musulmi mu yadda da wannan aƙidar da aka kawo ta ƙawancen addinai. Amma tsakani da Allah, na gabatar mana tun farko, shi yasa na zubo ayoyin kuka ji su da farko, ban yi fassara ba. Ɗazun na ce da ku Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka yi ka bi addinin su. Da zaran ka sun ce mun yarda da kai, kai nagari ne, to lalle ka bar wani ɓangare na addinin ka, ko ka sani ko baka sani ba. Matukar kana riƙe da kowace koyarwa ta addinin ka, ba za su taɓa yarda da kai ba, haka Allah ya ce. Kaga kawance ba zai taɓa yiwuwa ba. Ashe a nan kawance zai yiwu ne kadai idan sun rikide sun zama musulmi, wanda sai kai musu da'awa za su yi haka, ko kai abin Allah ya kiyaye ka rikide ka zama arni. To kaga in ba haka ba za a yi kawance ba. Amma kawance su suna nan a yadda suke, kana nan a yadda kake. A cewa addinan ku suna kawance, a'a, kai mutum da mutum kuna mu'amala, amma addinin ka na nan, shi ma addinin su na nan. Amma kar ku ce wai za ku kulla kawance da addinan ku, dai in za a yi wannan sai an yi gyare-gyare cikin addinin naka kai. To wani gyare-gyare kuma za ka yi wa addinin ka? Tun daga ranar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wani gyara kuma za ka yi cikin addinin ka? To lalle ya kamata yan uwa musulmi su fahimci wannan. Ba wani kawance tsakanin addinai, amma akwai dangantaka mai kyau da za a iya samu tsakanin mabiya addinai da junan. Amma su addinan a ce a kulla kawance a tsakanin addinan, babu wannan, ƙarya ne. In ko an yi wannan, to a tabbatar munafurci. Yanzu haka ana waɗansu tarurruka a ƙasar nan, a nan Kaduna na taɓa ji an yi a Ilorin, an yi a ina ne, wai ana son a samo waɗansu shugabanni daga cikin musulmi da shugabanni dan a samar da wani ƙawancen addinai. To abin da muke shawara ga duk wanda zai je wannan taron shine, a'a, a tattauna kan yadda musulmi da kirista, tun da zama ƙasa ɗaya Allah ya kaddara su zauna ƙasa ɗaya, yaya za su yi su inganta wurin zaman nasu. Amma yaya za su yi wai wancan addinin ya dace da wannan, a canja masa fasali, in akwai zafi a cikin wannan addinin a ɗan rarrage, a sassauta, kamar yadda aka yi wa yadda Amerika ta yi wa ƙasashen Larabawa ta cuce su a rikicinsu da Isra'il. Kullum wai don cimma manufar samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, sai a kawo wa su musulmi waɗansu ƙa'idoji su bi su, su fara implementing ɗinsu a ƙasashen su, kuma su Yahuda ba a tabbatar musu da kowace ka'ida ba. Akwai waɗanda aka sa suka yi gyara a cikin syllabus ɗin karatu, ayoyin da suke magana akan jihadi aka ce duk su goge, don wannan za su haifar da rashin zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, kuma za su kawo wa shirin da ake ta samar da zaman lafiya cikas. A daina karantar da gwagwarmayar yaƙin Uhudu da yaƙin Badar da Khandaku da Ahzabu. Ayoyin jihadi ma gaba ɗaya, kalmar jihadin a daina faɗarta, a musanya ta da wani abu ko a ce faɗa, kuma kar su ce ana jihadi, sai dai su ce ana faɗa. Kaga faɗa, kaga ko a ina ana yin faɗa, ko a tasha ko a kasuwa ko ana faɗa, amma jihadi ko sai a filin jihadi ake jihadi. Sannan kuma kar su ce tsakanin musulmi da Yahudu, a su ce tsakanin Larabawa da Yahudawa, don a cirewa abin rigar addini. To kai ko musulmi da an cirewa wata mu'amala ka ta rayuwa rigar addini, an gama da kai, ka mutu wallahi, ka gama yawo. To da haka dai ina son mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Addinin musulunci baya iya karɓar wani gyaran fuska. Inna dina inda Allah islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ba zai karɓi wani gyaran fuska da mutane za su yi masa ba wajen wai a kulla kawance tsakanin addinai. A addinin mu yana nan, Allah ya ce lakum dinukum waliya dini, addinin ku na gare ku, na gare ni. Illa iyaka in wani abu ya shafe mu mu duka, ga shi ga gidana ga naka, magudanar ruwa ta unguwar mu ta toshe, kaga za mu haɗa kai ya za mu gyara magudanar ruwan mu. Za mu haɗa kai mu yi kwamiti na community din mu, mu je mu samu chairman na local government a zo a gyara mana magudanar ruwa ko a mana kwalbati. Za mu haɗa kai domin mu je wata ma'aikata a gwamnatin jiha don cimma wata manufa ta mu, a gyara mana makarantar unguwar mu. Wannan duk ya shafe mu mu duka, makarantar primary din mu, titin mu, kwalbatin mu, magudanar ruwan mu, Ba wanda yake kar ka haɗu da Kirista kai wannan, ya halatta ku haɗu ku, ko ku da kanku ko ku nemi gwamnati ta yi muku, haƙƙin ku ne ku nema a yi muku. Amma alaƙar addinai, ina son lalle wannan ku fahimce shi da kyau. Abu na biyar, wato musulunci ya shar'anta mu yi insafi da adalci tare da mu da su Kirista ko ba Yahudawa. Abinda ake nufi da adalci, wato tabbatar da gaskiyar mai gaskiya da kuma tabbatar da kuskuren mai kuskure. Idan aka yi faɗa tsakanin wani musulmi da wani Kirista, a gabana aka yi faɗan, na san abin da ya haifar da faɗan, musulmin ne baya da gaskiya, Kiristan ya fi gaskiya. Dole ne musulunci ya nuna min in goyi bayan wannan Kiristan, in tabbatar da shi yake da gaskiya, in faɗi kuskuren wannan musulmin da ya tsokani wannan Kiristan. Addini na ya koya mun wannan. Dan faɗa ne na ɗaiɗaikun mutane, da wane da wane suka yi rikici a kasuwa, dan wane ya karɓi bashin wane ya cinye masa ya ƙi biyan, dan shi kawai musulmi ne, wancan ko ba musulmi ba. Ba zan zo ba kawai wannan ya je cinye bashin wannan kuma ya zo ya ce Allahu akbar ya daga tutar jihadi, in goyi bayan sa, ce ƙarya kake, wannan ba jihadi ba ne ba, azzalimi, ban yadda ba. Dole a musulunci ne wannan, dan Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku faɗi, ku faɗi gaskiya, ku faɗi adalci, ko da wanda magana ta shafa ɗan uwanku ne. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ayoyin nan guda biyu suna da maƙwabtaka ta fuskar sura. Ta farkon tana cikin suratul Nisa'i, ta biyun tana cikin suratul Ma'ida, ba wata sura a tsakiyar su kuwa. Ta farko Ubangiji yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku zanto masu tsayar da shaida dan Allah, masu shaida tare da adalci da gaskiya, wanda za ku ba da shaidar ko da kanku ne, ko da mahaifanku ne guda biyu suka yi ba daidai ba, ku tabbatar da rashin daidai su. In yakun ganiyan aw faqiran, duk wanda za ku ba da shaida a kansa ko ku ba da shaida don ya moru da ita, ko da ya kasance mawadaci ne, ko da ya kasance talaka ne dai, fallahu aula bihima, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoro ba shi ba. Dan wadatar sa kar ka ji tsoron sa, dan talaucin sa kar ka ji tausayin sa ka ce to ai baya da gaskiya amma talaka ne, bari in goyi bayan sa. Dole ka tabbatar da rashin gaskiyarsa. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, Allah ce kar ku bi son zuciya, ku nemi ku kauce daga kan tafarki da daidai. Wa in talwu aw tu'ridu, idan kuka dan karkatar da zance da harshen ku, aw tu'ridu, ko kuka ki tsayawa ma a kiraye ku dan ku bayyana gaskiya, kun san in an kiraye ku dole ku bayyana gaskiya, da kaga za a kiraye ka sai ka gudu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. A can wurin kuma ya ce idlu huwa aqrabu littaqwa, bayan ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu, kar kin waɗansu mutane ya hana ku yi musu adalci, ko da Kirista ne, ko da ya taɓa zagin ka, ko da ya taɓa cin mutuncinka, amma a yanzu an zo shi ne yake da gaskiya a rigimarsa da wani musulmi, dole ka tabbatar da gaskiyarsa. Ba ta aka yi ka taya Kiristan faɗa ku yi wa musulmin dukan tsiya ba, a'a, ka tabbatar da shi wannan Kiristan shine mai gaskiya kuma a bashi abinsa, shi wancan musulmin shine ba da gaskiya. Ga ayoyi nan a cikin suratul Nisa wajen ayoyi 9 ko sama da haka da suka haɗu a lokaci guda aka saukar da su suna ban juna dan goyon bayan wani mutum wanda ba musulmi ba, wanda wani musulmi ya zalunce shi, munafiki ne cikin munafikai ya zalunci wani kafiri. Da aka zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da shaidar da wannan munafikin ya bayar da baka da daɗin zance, ya ɗauka shi yake da gaskiya. Sai Allah ya saukar da wahayi, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafurur rahima wa la tujadil 'anil ladzina yaqtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan asima yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubaytuna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita.
Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah am man yakunu alaihim wakila wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Duk wannan fa na ba da kariya ga wani mutum wanda ba musulmi ba, wani musulmi ko musulmin baka ya so ya cuce shi, aya ta sauka tana goyon bayan wancan cewa kar a cuce shi. Kuma aka ce in ku musulmi kun ɗaurewa ɗan uwanku gindi da ya ba daidai ba a nan gidan duniya, gobe kiyama in Allah ya kwance masa zanewa zai ɗaura masa? Yau kun ba shi kariya, kun zama lauyoyinsa, gobe kiyama waye lauyansa a gaban Allah? Batun cewa shi ba musulmi ba ne daban, tsakanin shi da ubangijinsa. Batun cewa wannan shi ke sa ka cuce shi a dukiyarsa ko abin jininsa ko mutuncinsa, wannan kuma daban. Abu na shida, an haramta mana, wato abu na dab da ƙarshe kenan, an haramta mana mu zalunce su ko a cikin dukiyarsu ko a cikin mutuncinsu ko a cikin gangan jikinsu. Yayin da muke zaman lafiya tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, ba zaman yaƙi ba, to ba shi halatta mu cuce su ko mu zalunce su ta hanyar dukiyarsu ko mutuncinsu ko kuma abin da ya shafi gangan jikinsu, yi musu ta'addanci, kashe su ko raba su da wata gaba ta jikinsu idan ana cikin zaman lafiya, musamman idan suka zanto kafiran amana wanda akwai yarjejeniya ta za mu zauna lafiya tsakaninmu da su. To wannan duk kyautayi na addinin musulunci. Har manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari cewa dukkan mutumin da ya kashe kafirin amana to ba zai ji ko da ƙanshin aljanna ba. Yace ƙanshinta ko ana ji tun tsakaninka da ita tsawon tafiya ta shekara 500 ana jin ƙanshinta, to shi ba ma zai ji wannan ƙanshin ba. To kun ga nan gurin akwai buƙatar yi musu adalci kenan in ana zaman lafiya. Ina ƙara jaddadawa, in ana zaman lafiya. Dan idan ba a zaman lafiya ana zama na faɗa, wannan hukunce hukuncen faɗa suna nan kuma daban. Dan haka duk waɗannan kyautayi ne irin wanda addinin musulunci ya tsara mana. Daga ƙarshe abin da zan cike zance na da shi, a tsakani da Allah, ranan wanka a rannan ba a ɓoyen cibiya. Kuma in ana so a magance cuta, ƙwarewar likita shine ya tambaya me ya haifar da cutar.
Tsakanin musulmi
Kirista.
A nan arewacin Har yanzu
Najeriya ne ake yin su ba. a kudu ba a yin su. Ba ka raba rigima a Najeriya kan da wani kanshi kanshi ko burbuɗi ko kore-kore ta addini ko yaya, amma galibin rikicin kudu na kabilanci, amma rikicin arewa ko ba na kabilanci ba ne, na addini ne. To me yasa sai a arewa ake wannan rigingimu? Wani abu ne da ya kamata masana tarihi da siyasar jiya da yau da malamai na addini da dattijai da suka gaje suka ga yau su tsaya su kalli abin su ba shi hukunci mai kyau don a fitar da wani sakamako. A ɗan ƙaramin nazari na da lura da al'amura a irin shekaru irin nawa, ban yi shekaru mai sai wanda za a ce na ga jiya ba, ballanta na shekaran jiya a Najeriya. Yau kawai na sani, yau ɗan ma ban gama saninta ba. To amma yana daga cikin hikima da basira ga idan kana karanta tarihin magabata za ka kalla akwai lokacin da kana da ƙarancin shekaru za ka nemi waɗansu dattijai ko masana a wani fanni na rayuwa, ka kulla alaƙa da su don su rinka ƙarar da kai a wannan fannin nasu. Dattijai ko masana ka rinka sanin me aka yi jiya aka kulla da shekaran jiya don ka rinka jin waɗansu ababai da za su zama ma fitila a rayuwarka ta yau. A gaskiya ƙananan ƙabilu Da muke da su a arewacin arewa ta Najeriya, sawa'un a ƙasar Zaria ne, ko a ƙasar Kano ne, ko a ƙasar Katsina ne, ko a ƙasar Borno ne, ko a ƙasar Adamawa ne, ko a ƙasar Bauchi ne, waɗannan ƙananan ƙabilu da suke tare da kakanninmu tun da sun fi kusanci da mu, sun fi kusanci da musulunci sama da kusancinsu da addinin Kiristanci. Domin suna tare da iyayenmu tun shekaru 500 ko 600 ko 700 da suka wuce baya. Kiristanci ko bai zo ba sai da mulkin Turawa mulkin mallaka suka zo. Shekara 100 ko na abu makamancin su da ya wuce baya. Kaga alaƙar su da mu da kusancin su ya fi kusa. Yankinmu na ƙasa ɗaya, muna shan ruwa a gulbi ko tafki ko kogi ɗaya, galibi ma mukan ci kasuwanni ɗaya da su, su da kakanninmu da iyayenmu. To amma sai ya kasance an samu sakaci a wurin magabatanmu da suka wuce, ko malamai ko sarakuna. Sarakunan sun rinka amfani kamar yadda muka ji da su waɗannan ƙananan yaran wajen mayar da su bayi ko tursasa su da sa su waɗansu ayyuka masu wahala da zaluntar su, kamar yadda su malaman suka rinka sakaci ba su koyar da su addini ba. Akwai wani gari da na je cikin garurukan nan da na zana mana, ba zan faɗa muku kowanne ne ba, da aka ce shekaru 40 ba su kai dai 50 ba baya, da mutanen wani ƙauye waɗansu ƙananan ƙabilu nan suka musulunta, suka nemi sarkin masarautar wannan yanki ya je ya karɓi bakuncinsu cikin addinin musulunci. Da ya ji labari ya tura dogarawansa da bulala da kokara, aka rinka yi musu ɗan banzan duka. To a yanzu ne za su shiga addini? Su ne za su yi daidai da mu a yau? Muku isa ba, arnan banza, ku ne za ku yi daidai da mu? An ki. Aka yi musu ɗan banzan duka, aka hana su shiga addini. Irin waɗannan suna nan da yawa an same su. Ko waɗanda za a sa su zo su yi noma a gonakin waɗansu daga cikin shugabanninmu a da, su yi girbi, su yi sussuka, a ba su, su zo su yi surfe, sai a ba su dusa, a hana su ƙwayar. Wannan ta sa Paul Gindiri a Jos ya rinka cewa ku Hausa iyayenku sun baiwa namu dusa, mu ko sai mun ba ku tsakuwa, da maganganu makamanta waɗannan. Duk dai inda ka tambaya, idan ka je Kano ko ka zo ƙasar Zazzau ko ka je ƙasar Borno ko ka je ƙasar Adamawa, ka samu dattijo adali masanin ya kamata, zai baka labarai makamantan waɗannan. A nan gurin dole mu yi accepting cewa eh, haka ne, an samu waɗansu daga cikin iyayenmu ko shugabanninmu sun yi kuskure. To amma abin da muke kira ga su waɗanda suke na yanzu daga cikin ƙananan wannan ƙabilu ɗin, minority ɗin da suke raye a yankin da 'yan Hausa Fulani sun fi su yawa, abin da muke kira gare su shine su fahimta. Na farko dai, mu da ku da muke raye a da, ba ni ne na sa kai mun surfe na ɗauke ƙwayar na baka dusa ba. Kila wani kakanka ne a tarihi a matattakala ta bakwai yake, wani kakana a tarihi a matattakala ta bakwai ko takwas yake, sun riga sun mutu, hukuncin suna wurin Allah. Idan na ce kakana ɗan farauta ya zalunci kakanka makeri, ko kakanka makeri ya ce zalunci kakan wani ɗan farauta, da haka yau sai an rama masa, to har duniya ta tashi ba za a daina rigima ba. Dan a nan gurin to sai a yi ta ƙoƙarin binciko labarai na ƙarya da na gaskiya, sai na tabbatar da ka zalunce ni dan in samu hujjar zan rama. Kai ma sai ka binciko labari ko na ƙarya ne dan ka tabbatar da na zalunce ka dan ka samu hujjar karama. A nan gurin sai ya zanto da mu da ku duk ba za mu ji daɗin rayuwar ba. To wannan ya kamata su fahimta su a na yau din. Wannan kenan. Na biyu, salon rayuwar mu ta yau, akwai da'awa da Da tallata addinin Musulunci da bayanin addinin. Addinin fa ba wai addini ne na Hausa Fulani ba. Kuskuren minority ɗinmu na arewa da suke ɗaukar shi musuluncin ma gaba ɗaya ma a ƙasar Hausa aka saukar da shi. Shi ko addinin ba na 'yan Hausa Fulani ba ne, addini ne na duk duniya. Abin da ke nuna haka, musulman farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne. A cikin mabiyansa ga Umar Baƙuraishe ne, ga Bilalu mutumin Habasha ne, ga Salmanu mutumin Fasha ne. Wancan baƙar fata, wancan mutumin Fasha, wancan Balarabe, da haka addinin ya taho. Ƙasar Hausa ɗin nan addinin ita ma daga baya ya shigo cikinta, kafin ya shigo da maguzawa ne. Kuma har yanzu a yankin Sumaila cikin ƙasar Kano, da ƙaramar hukumar Wudil, da ƙaramar hukumar wato Tudun Wada, da ƙaramar hukumar wato ainihin Rano, akwai yankuna da yawa inda har yanzu akwai maguzawa, ga su Hausawa ne typical Bahaushe, amma bamaguje ne, baya addinin Musulunci. Suna nan don ku gane addinin ba na 'yan Hausa Fulani ba ne, addini ne na Allah. Kuma duk mai hankali a duniya zai karɓi addini ne ba ta hanyar wanda yake wakiltar addinin ba, mai addini yake kunshe da shi. A yau in zaka shiga Musulunci, kar ka kalli rayuwar Bahaushe ko wani sarki cikin sarakunanmu na da ko na yanzu, ko rayuwar wani malami ko tasarrufin wani ma'aikacin gwamnatin musulmi. A'a, nemi a littafin addinin, shine Qur'ani. Kar ka karanta a ƙasar Hausa, tafi ka je London ko ka je New York ko ka je Pakistan, ka shiga wata labirari ka ce a kawo maka littattafan addinin Musulunci inda ba su da alaka da ƙasar Hausa. Ka ɗauki hutu a matsayinka na ma'aikaci, ka karanta shi tsawon wata 3, 4, 5, ka ga yadda Musulunci yake a rubuce, sai ka shige shi, ba ruwanka da al'adar Bahaushe. Mu in kai wannan kayi addini kuma za ka shiga aljanna insha Allah. Ba abin da zai hana ka shiga aljanna. To amma matsalar shine ƙiyayya da ɗan Hausa Fulani sai ya hana minority namu na arewa karɓar addinin Musulunci. Kaga wannan ko ba adalci ba ne ba. Ba adalcin rayuwa ba ne. Sannan kuma babban abin da ya haifar da ƙiyayyar, da can ɗin lokacin da suke addinin gargajiya kafin su shiga Christianity, duk da iyayen namu da kakannin namu an samu ɗaiɗaiku sun zalunce su, akwai wanda suka yi musu adalcin rayuwa. Ɗaya kenan. A wannan lokacin duk da zaluncin da suke ganin an yi, ba abin da ya haɗa su rigima ko tashin tashina ɗin, sai da suka karɓi Christianity. To da Bature ya zo ya ba su Christianity, sai bai ba su Christianity da rigar addini da kyautayi da ihsani ba. Kawai sai ya dasa musu Christianity amma a cikin riga da aka ɗinka ta da manufar mulkin mallaka, don su zama 'yan gadinsa masu taimakawa Bature cimma manufarsa ko da ya ba da mulkin kai ya fita. Ta yaya Bature zai samu wannan dama? Sai an samu wannan aƙidar da masu mulkin mallaka suka kawo ta, ta divide and rule, wato farrik tasud, raba kan mutane don ka shugabance su. Shi yasa duk inda Bature ya yi mulkin kai zai fita, sai da ya dasa wata gaba a ƙasar sannan ya fita. Dan yana daga can Ingila ɗinsa ko Faransa ɗinsa, lokacin da yake sai ya tada rigima, dama remote control ɗin na hannunsa, sai ya binciko wannan ɗan abin rigimar, sai ta tashi. Sai ya fito a matsayin ɗan rabo, kuma ƙarya yake, ku dukan ku biyun baya ƙaunar ku. Kuma duk inda Bature yake, baya samun mai ƙarfi a ƙasar da ya mallaka ya goyi bayansa, minority ke goyon baya. Kuma su zai ƙarfafa, dan ya san duk ƙarfafa sun da ya yi ba za su ci nasara akan majority ɗin ba, amma dai za su yi wa majority ɗin illa, amma ba su ci nasara akan su ba. Amma in ya ƙarfafi majority, za su murkushe minority a gama da su, su zama kabaru kana, ya zanto an shafe su a kamus ɗin tarihi, babu su a kamus ɗin tarihi ko a map ɗin duniya. To Bature idan an yi haka, wato babu shi ba manufarsa kenan ta raba kan mutane don ka shugabance su. Sai ya yi ta ƙarfafar 'yan minority, ya ba su makami, ya ba su ilimin zamani, ya ba su guraben gano ilimi, ba don yana ƙaunar su ba. Da haka kar ku ɗauka cewa don kun riƙi Christianity Bature yana ƙaunar ku, ƙarya yake, baya ƙaunar ku.
Babban abin da ke nuna haka, ya dasa ku ne, ba wai a nan Najeriya ba, dukkan ƙasar da aka yi mulkin mallaka an dasa irin waɗannan, ba dan komai ba, dan a samar da manufar tayar da rigima lokacin da ake so. A yau in aka yi rikici, ni da kai ba ma kera makamai, sai dai mu samu daga Ingila ko Amerika ko Faransa. Wato sai makaman da suka kera a can suna so su ga tasirin su, sai su raba mana lokacin da muke faɗa rigima, dan su yi gwajin makamai. Sun mayar da mu wani ɗan ƙaramin laboratory. Saboda haka a nan gurin mun zama ɗan ƙaramin lab na gwajin makamai. In ba haka ba, ya za a yi ana rigima a Liberia, wanda majority ɗinsu Kirista ne, akwai yan tsirarin musulmai? Ana rigima a Sierra Leone da musulmai masu yawa, ga kuma Kirista da yawa. Ana rigima a ina ne? Sai a rasa abinci, a rasa magani, amma ba a rasa bindiga da albarushi ba. Kuma kai ka san waɗannan gidadawan da suke yaƙi ba su suka yi bindigar da albarushi ba, Bature ne ya yi da ya kawo. Duk inda ake rigima za a iya rasa abinci, a rasa magani, amma ba a rasa albarushin da za a harba, ba a rasa bindiga. To wannan manufar Bature ce. Idan ya kawo maka makamin, zai tafi sai ƙyale ka, kai ka sarrafa makamin. Idan ka harbe wani abokin gabarka, shi bai faɗi ba, ya ga makaminsa. In ma kai aka harbe, shi ba shi ya hasara ba, kai ne aka harbe kai. Gobe kuma zai amfani da wani wanda zai gwada. Haka Turawa suke mana. To ya kamata su ɗan minority su fahimci wannan tsakani da Allah, su fahimci wannan makida irin ta Bature. Domin in Bature zai kaunace ka dan kawai ka shiga Christianity, kana nan ɗan Afirka bakar fata, da ya kaunaci mutanen Burundi da Rwanda, amma bai kaunace su ba. Suna rigima, suna kashe junansu, kuma yana ba su makamai, kuma ana kallo, ba a hana su ba, ba a je ma an raba su faɗa ba. A coci coci mutum nawa aka kashe? Duk inda ake, don saboda kar ku ɗauka wai kawai don kun je Christianity shi kenan za su kaunace ku. Ƙarya ne, sai dai don su cimma manufarsu ta mulkin mallaka. Idan an kashe ni, Baturen Ingila bai hasara ba. In na kashe ka, Baturen Ingila bai hasara ba. To wannan shine ya kamata wato su riƙa kallo. Sannan mu kuma da sarakunanmu da malamanmu da matasanmu da 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu, mu tashi tsaye haikan wajen bayyana hakikanin addini ga wanda ba musulmi din ba, wajen kuma gina alaƙa tsakaninmu da su akan koyarwar musuluncin, ba kan ka'idoji da al'adu na yarenmu ba. Kar mu damu da kabilanci na cewa ni Bahaushe ne, in wani ƙaramin kabila ya zo ya musulunta, har yanzu ina ganin shi tubabbe. Wannan yanzu na zama ni ne Bamagujen in na faɗi wannan kalmar. Wani Bamaguje ne da babban riga da zanna bukar da hulakila da tabarau kawai, amma dai bai yi abin da addinin sai ce ba. Duk wanda ya shiga addinin Musulunci a yau kadai ya riga ya biya, ya zama musulmi tantagariya, ko da shekaru ɗinsa 20 da 30 da suka wuce baya, baya da matar aure sai ta zina, baya da.